Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulisiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri namu mai suna Daga Taskar Nabulisiya. Shiri ne da ke mai da hankali wajen hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman mata, ta fuskar cutuka da kuma hanyoyin warakar su ta hanyar tsirrai. Shiri ne da ke zuwar muku kai tsaye daga tashar nan taku mai farin jini ta White Blood Multimedia, wanda kun san ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. A shirin namu da ya gabata mun fara da kawo muku cutar sanyi ne tare da rabe-raben sa, inda muka kawo bayanin shi kansa sanyin, inda muka tsaya a daidai kan bayanin sabara, wato ɗaya daga cikin rabe-raben sanyin. A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba, inda za mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan da bayanin rabe-raben sanyi na biyu, wato sanyin mara. Sanyin mara shi ma sanyi ne mai gudana da kai komo jikin ɗan adam, kuma yana mamayar jiki ne ba ga mazan ba kuma ba ga matan ba. Wasu ma yakan kawo ɓoyayyen matsala ta yanda za a kasa gane matsalar, sai dai a yi ta lalube cikin duhu, wanda sai Allah ya sa mutum ya yi da gaske zai sa ya dace da samun maganin. Alamomin sanyin mara. Daga cikin alamomin sanyin akwai su da dama, wanda su ma iya abin da ‘yar ƙaramar ƙwaƙwalwata ta huwace zan bayyana muku su, ku biyo mu cikin shirin insha Allah. Da farko a cikin alamomin sanyin mara ana samun fitar farin ruwa. Wannan fitar farin ruwa shi ma kun gan shi ya rabu da yawa, wanda har yanzu mutane na lura ba sa taɓa tantance shi. To shi ma insha Allahu idan Ubangiji ya bamu lokaci za mu kawo muku shi ma wannan bayanin shi kansa. Sannan akwai ciwon mara lokacin al'ada ko kuma haka kawai, wanda na haka kawai ɗin wasu lokutan idan mara ta murɗa ana samun fitar ruwan nan. Akwai ƙullewar cikin namiji lokacin da yake saduwa da matarsa, ko kuma mararsa ta ƙulle haka kawai ya ƙulle mishi lokaci ɗaya. Ana samun tsinkewar maniyyi ga maza. Sannan ana samun saurin kawowa, wato gajeren zango, lokacin da namiji yake mu'amala da matarsa, ku ga baya daɗewa lokacin. Ko kuma a samu ƙarancin maniyyi ga su kansu mazan, ku gan shi maniyyin ɗan kaɗan yake fita. Ana samun ɗaukewar sha'awa ga su mazan har da matan baki ɗaya. Sannan ana samun buɗewar gaban mace haka kawai ba tare da ta yi tarayya da namiji ba, walau budurwa ko matar aure, duk suna iya fuskantar hakan. Sai dai ita buɗewar gaban ba wai can cikin tantanin matanci ba, iyakar farkon shine ke buɗewa yayi fandaƙaiƙai. Kun gane, don kada wata ta je can ta gama al'amuranta, budurwa kenan, ta zo tana cewa wai sanyi ne, sanyi ne. Gaskiya shi yanda sanyi yake yi daban yake, ba can ciki yake buɗewa ba, saboda budurci baya taɓa barin mutum har sai da wasu hanyoyi daban, wanda su ma insha Allahu za mu zo kansu. Ana samun ɗaukewar ni'ima, mace ta ji ta a bushe in ana mu'amala, ko haka kawai ta dinga jin ta ƙamas ma babu wani alamar ni'ima a tare da ita. Ana samun rashin jin daɗin mu'amalar aure. Sannan ana samun jin zafi lokacin fitsari ko rarrabewar fitsari, wani lokacin yana ɗan fita da jini, wato tsargiya kenan. Ana samun rikicewar jinin al'ada, akwai ƙaiƙayin gaba, ko namiji ko mace duk suna iya fuskantar haka, ko kuma jin zafi lokacin saduwa da sauransu. To, a duk lokacin da mutum ya fuskanci abu guda a cikin waɗannan, ga hanyar da zai magance ta. Da farko dai, ga mai matsalar fitar ruwa na ƙaiƙayi ko buɗewar gaba, jin zafi lokacin saduwa da sauransu da na lissafo a baya da suka danganci gaba ɗaya, za a samu ganyen magarya, garin makuba, garin hulba kaɗan, ba mai yawa ba amma, saboda shi yana buɗe mace ne garin hulba. Gishiri ɗan kaɗan, za a dinga tafasa kar ya wuce cokali 2 ko 3. Ana son in aka tafasa shi ana shiga ciki ana zama kimanin minti 20 ko 30. Amma a ɗan bar shi ya sarara kaɗan, kimanin yanda ‘yar uwata in kika saka hannunki na hagu ya ɗan daɗe ciki ba za ki ƙone ba, sai ki zauna a ciki. Sannan game da sauran matsaloli da muka lissafa su a baya, irin su ɗaukewar sha'awa, ni'ima da sauransu, matuƙar ba magani ka sha ba sosai, gaskiya maganin sanyin nan in dai baka magance shi ba, duk maganin da zaki sha sai a hankali. Da farko ‘yan uwana, za a samu koren magani, kanumfari, Garin ganyen taba-taba, a samu namijin goro, sannan saiwar zogale ko a ce sassaƙen zogale, garin sanya. Za a haɗa waɗannan waje ɗaya a cakuɗa su, a dinga ɗiban ƙaramin cokali ana sha sau 3 a rana a shayi ba madara. In ciwon bai ta'azzara ba ana sha sau 2 a rana ne. Game da matsalar ciwon mara, za a samu garin ƙusdul hindi da garin habbatus sauda, a dinga tafasa shi ana matse rabin lemon tsami ana sha. Idan wankin marar ake so kuma gaba ɗaya, saboda kun san wani lokacin in ba wankin mara kika yi ba to sai a hankali. Da farko za ki samu namijin goro, ki samu turmeric, kurkum kenan, a samu citta mai yatsu, sannan a samu tafarnuwa, garlic. Za a gutsutsura ko a daka kowannensu ne ƙananu-ƙananu, a samu ruwa kimanin faro, wato kan ruwa lita 1 kenan, robar faro guda ɗaya, sai a saka waɗannan haɗin duka a ciki, a bar shi tsawon kwana 2 ko 3 ya jiƙu, a dinga sha safe da yamma. Sannan kuma sanyi yana da wani abu, matuƙar kana tare da shi ko mai zaka sha na ni'ima ko sha'awa ba za ka taɓa ganin aikinsa ba, saboda wannan sanyin ya tokare duk wani sinadarai na aikin waɗannan. Matuƙar ba magance sanyin nan aka yi ba, to fa ko me za a sha asara za a yi kawai. Don haka yana da kyau ‘yan uwana, idan aka ga matsala makamanciyar wannan, yana da kyau a yi gaggawar maganinta tun kafin a zo ana kai cona wayyo ni ‘yasu. Ina fata kun gane. Sannan sanyi in yayi ƙarfi cikin ciki, da zarar an fara shan magani akan ga matsalar ta ƙara yawa kamar an tunzuro ta. Har wasu sukan yi ƙorafin, kai ni na sha magani ya tayar min da sanyi, sai ku ga mutum ya ajiye maganin. To ya ke ‘yar uwata ko ɗan uwana, wannan ajiye magani da za ku yi, matsalar za ta ƙara komawa cikin cikin ku ne ta yi lingiɗiɓis, ta yi ƙamari, ta yadda za ta ci gaba da jin daɗin kassara muku rayuwa da kuma ƙwayoyin halittar rayuwa. Amma idan kuka ci gaba kuka jajirce sannu a hankali, insha Allahu matsalar ta ta fitowa, daga ƙarshe in maganin yayi tasiri sai ku ga cikin hikima da ƙudurar Ubangiji sai ki ji ana son barka, alhamdulillah. Kuma daga wannan lokacin kun sami ‘yancin farantawa rayuwarku, musamman macen da take fuskantar turɓunewar fuska ga mai gidanta, to sai ta ɗaga hannu ta ce ta gode wa Allah, domin inda wannan gagarumar matsalar gaba ɗaya tokare al'amuran auratayya take yi. Domin sannu a hankali mace sai ta ji ta ƙamas. To an zo mu'amala namiji ya ji ƙamas babu taste, ‘yar uwata, yana fama yana goge-goge ya ji ciwo ya yi sauransu, kaga dole ya dinga haɗe rai, wani lokacin ma har ya dinga haɗa miki da tsaki. Haka zalika kai ma namiji, idan kana saurin kawowa da sauransu, to fa raini fa yana iya shiga tsakaninka da matarka, domin daga lokacin da kai kake ƙoƙari, kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari, amma nan da nan kayi saurin kawowa, to irin wannan ita kuma a wannan lokacin take ƙoƙarin hawa ƙadamin, to fa sai kaga kuma tana ɗan jin ba daɗi a ranta, sai dai ba yanda ta iya, ta dinga ganin ka ba gwarzon namiji ba. To a nan idan aka yi magani kowa zai zama jan gwarzo ne ba tare da an samu naƙasu ba ta kowace fuska. A ƙarshen wannan bayanin ne zan ɗan kawo mana bayani game da shi kansa fitar ruwan nan wanda da yawan mutane suke cikin ƙila waƙalan gane shi. Hakan yasa muke yawan samun tambayoyi game da hakan. Ni kuma nake ganin me zai saka mu ɗan tsundumo wannan tambayar daga ciki mutane domin mu gane abin da ke kai kawo. Da farko wannan tambaya dai mun ɗauko tambaya ne guda ɗaya wanda wata ta ɗan kawo mana shi, tunda masu tambayoyin namu suna da yawa, amma mun ɗauko ta wata guda ɗaya wanda zai fa'idantar da mu da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah ina fama da wani fitar ruwa ne a gabana, amma na kasa gane shin menene, don Allah a warware mana shi. Mun gode, Allah ya ji ƙan magabata. To, ‘yar uwata, wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu da yawan mata na lura ba kwa tantance, ko na ce ba sa tantance ruwan infection da ruwan ni'ima da ruwan maniyyi, wato ruwan nishaɗi a gabansu. Da farko zan fara kawo mana ruwan ni'ima. Wato za ki gan shi shi fari ne kamar farar takarda, ko na ce miki kindirmo, amma bai da kauri kuma tsinkakke ne, amma ba can ba, kuma bai da wani fatsi-fatsin komi a cikin shi. Sannan yana fita lokacin da mace ta sha wasu sinadaran gina jiki kamar fruit, farfesu da dai kayan gina jikin ɗan adam, ko dai maganin mata da makamantansu. Na biyu shi kuma maniyyi, shi ma yana yanayi da ɗan ruwan ni'ima, amma shi akwai saɓanin yauƙi kaɗan, kuma ba wai yauƙi mai yawa ba, ba ma za ki fuskanci yauƙinsa ba har sai kina da cikakkiyar natsuwar lura.
Kuma yana fita yayin sha'awa babba. Idan ta ziyarci mace za ta ji wannan ruwan ko kuma an taɓa ta mood nata ya canja, shi ma za ta iya gani ko kuma an sadu da ita a zahiri da dai sauransu. Shi kuma ruwan maziyyi shi ma fari ne amma ba shi da kauri kuma tsinkakke ne, yana da ɗan yauƙi kamar misalin majinar yara. Sannan yana fita ne yayin sha'awa ƙarama ta fuskar sumbata, taɓawa ko runguma da ɗan dai wasu al'amuran dai na ƙaramar sha'awa da sauransu. Sannan shi kuma ruwan infection, shi wanda shi ne na ƙarshe kuma na huɗun mu, wato discharge kenan ɓangaren gonorrhea, shi ne za a gan shi yana zuwa kaloli da dama. Kuma duk wadda ta ga irin waɗannan matsalar sanyi ne, kamar yadda muka yi bayani a farko kenan, muka ba da matsalar fitar farin ruwa na sanyi. Akwai farin ruwa mai kauri kamar koko, mai ruwa kamar ruwan sha, akwai mai yauƙi kamar majina mai hasken ruwan sha, akwai mai kamar majina mai hasken farin takarda, akwai wanda yake fita kamar irin majina ta daskare, wani takan gan shi kamar kakile haka yana fitowa, akwai mai yauƙin majina kamar kakile ko yalo kaɗan bai kai yalo ruwa ba, akwai mai fatsi-fatsi kamar tumbuɗin yara, mai kamar zare-zare, ruwa daskararre kamar dusan awara ya jiƙu. Wata kuma bata ganin komai sai in ta wanko gabanta takan ga abu kamar dusar awara. Wasu sukan ji ƙuraje ko ƙaiƙayi yayin da ya fito, wasu kuma ki ji ba sa jin komai, kawai fitar ruwan ne. Wata kuma bata da alamomin, amma kuma a wasu ruwan da yake fita wata zata ji mai ƙarnin ƙwai ko mai wari da sauransu. Wata kuma bata da alamomin, amma in tana son ƙara sanin mizaninta ta samu wannan ruwan ni'ima wanda na faɗa can baya a farko kenan, mara kauri, mai hasken takarda, mara fatsi-fatsi. In ya ɗiga a pant nata ta ajiye shi a waje ta gani zuwa 15 minutes, minti 15 kenan, in ta ga ƙuda yana bi to tana da infection. Sannan kuma akwai fiyo jiƙewar HQ, wato gaban mace, da ake so duk lafiyayyiyar mace ta kasance da shi. Shi ma wannan ruwan ni'ima ne, amma ba mai yawa can can da zai dame ta ba har ta kai ga jiƙa pant, matuƙar ba sha'awa ta ziyarce ta ba ko dai ta sha wani abu na gina jiki. Ina fatan ƴan uwana kun gane. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ina fata Allah ya sa mu dace, ya ƙara mana lafiya da mazajenmu. Ga mai neman ƙarin bayani ko kuma kuna neman magani, idan kuna ganin haɗawa zai muku wahala ko kar ku je siyan maganin wurin masu saida magani a baku maganin da ba shi ba, saboda yawanci idan ka je neman magani ba wai sanin garurrukan kai ba ko wani abu, akan baka wanda ba shi ba. Za ku iya tuntuɓar mu a nan cibiyar mu da muke bada magani cikin dandagaryar Najeriya, garin Kano, wato Soron Ɗinki, wajen gidan sarkin Kano kenan, unguwar Sheshe, gidan Malama ta Sallah Nabulisi Baƙo, sentan mu da ke Fambat Mashhur Nabulisiya. Idan kuka zo kuka tambaya gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Baƙo MFR, insha Allahu za a kawo ku. Ga mai kuma neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 080 32 46 90 15 ko 070 66 50 18 30. Tashar nan taku mai farin jini ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai albarka, wato White Blood Multimedia. Taku a ko da yaushe Hassana Nabulisi Baƙo. Ma'assalamu alaikum.
Daga taskar Nabulisiya.